Jinkirin biyan fansho da kuɗin sallama ya kasance babban ƙalubale ga masu ritaya a Najeriya. Abubuwa kamar rashin biyan kuɗin gudunmawa, rashin cikar takardu da hanyoyin tantancewa na cikin gida ta ma'aikatar asusun fansho duk suna taimakawa wurin jinkirin samun biyan fansho. A wasu lokuta, hukumomi da aka yi wa aiki ko dai sun kasa biyan kuɗin haɗaka ko kuma sun kasa bayar da cikakkun bayanai na ma'aikaci duk suna wasu daga cikin matsalolin.
Sai ka ga mutum ya aje aiki ba samun ko sisi. A ɗauki dogon lokaci, wani zai ɗauki daga wata 1 har zuwa shekara 2, wani ma bai samu benefit ɗin shi ba. Ka ko ga akwai matsala, wanda yake ya saba da karɓan wani abu ƙarshen wata, watan nan ya zo ya wuce shiru.
Su waɗanda Allah ya an ce a yi musu ƙari, wanda suka ce ma minimum wage, ƙarancin albashi ko to, amma su waɗanda sun ka aje an ƙara musu.
Shugaban ƙungiyar 'yan fansho ta Najeriya reshen jihar Kebbi ya amince da waɗannan batutuwan, amma ya bayyana cewa sauye-sauye da ake yi na gwamnati a yanzu za su ƙara samun fa'ida, ya kuma buƙaci ma'aikata masu aiki da su fara shirin yin ritaya da wuri don gujewa koma baya nan gaba.
Komi yau in ka bar aiki, in dai takardu ka na haɗe da komi da komi, in ka ƙare kamin watan nan 3 da aka waɗe, insha Allahu ana fara biyan ka kuɗinka.
Yayin da masu ritaya ke ci gaba da fuskantar rashin tabbas da takaici game da jinkirin biyan kuɗinsu, masu ruwa da tsaki sun ce ana buƙatar ƙarin takamaiman mataki don tabbatar da aiwatarwa cikin gaggawa.
Ganin yadda masu ritaya ke karuwa a duk faɗin ƙasa, akwai buƙata ta gaggawa ga waɗanda za su yi ritaya da su yi shiri na musamman domin fuskantar ƙalubalen da za su fuskanta bayan sun aje aiki ta ɓangaren karɓar kuɗinsu da kuma samun haƙoƙinsu. Daga birnin Kebbi, Abubakar Garba Digi, labarin NTA.